أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu cikin ci gaba da abin da ya sawwaka cikin karanta hadisai na Sayyidina Rasulullah a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Yau shi za mu duba, ko da yake daman niyaba suke a cikin littattafan fiqh da na hadisi. Yau shi Riyadus Salihin za a duba a yau Asabar 15 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan August miladiya 2022. Muna wannan masallaci mai albarka wanda yake cikin garin Doka, wacce take yankin karamar hukumar Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. To yan uwa, muna cikin hadisai waɗanda suke tahzib, wato gyara ɗabi'un ɗan adam. Shi dai ɗan adam musulmi ba shi da wani abun koyi sai sayyidina Rasulullah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara rayuwa, wa ma nama hatta ja'ana dinu kamilan walillahi hamdun ma ya'um wa ma yukhas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana komai. Duk lokacin da ga wani abu na nuqsani a cikin al'umma, to daga gare su ne, ba daga koyarwar manzon Allah ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutukar an bi koyarwarsa, to za a samu nasarori duniya da lahira. Saboda haka idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin wannan babi a wannan littafi, babi a nusuka irin tawa babi ne na 59 wanda yake zaburarwa a bisa ci daga aikin hannu. Ma'ana al'umman manzo Allah kada su zama ci ma zaune, ma'ana su kokarta su yi noma ko su yi nema, ko noma ko nema. Yawwa, haka aka aje. Sai dai idan kuma an samu wani abu na gado, wato kamar yadda aka ce ita hikimatu, wato ha'un da kafun da mimun da ta'un, ko dai wato hiyaka ko ainihin kasabu ko ainihin wato mirasu, ko mirasu ko tijara, tijara kenan. Wato abubuwa guda huɗu ne suke kawowa. Saboda haka yan uwa, a cikin wannan babi da malam ya kashe Imam Nawawi ya kawo babul hasi alal akli min amal yadihi wa ta'affufi an su'ali wa ta'arrubi lil yadai. Babi ne da yake karantawa wajen zabarawa a bisa ci daga abin hannu, wato ci daga aikin hannu, kuma wanda yake nuna kamewa wata afu bihi, wato ka kame kanka da darajar wannan abin, ya zama wannan abin da ka nema ya sa ba za ka zama mai roƙon mutane ba. An su'ali wata arrubi lil ilahi, ko kuma ya dinga bijirowa yana jiran wani ya bashi. Gaje wani ya ce wani ba shi da kyauta, ba shi da kyauta, to jira kake yi ma kenan. Da ka wadata ba ruwanka da ko yana da kyauta ko ba shi da kyauta. Shine wato wata ardu lil ilahi. Mun karanci ainihin wannan aya wace Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mun fassara ta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Juma'a ya ce idan an yi kira zuwa sallar Juma'a, kiran sallah na huɗu ba ayar take nufi, ba kiran sallah na wanka ba. Mun yi magana akan magana kiran wanka a zamanin sai na Usman aka fare shi.
To idan an yi kiran sallah na huɗu ba da za a yi sallah, sai mutum ya bar noma, ya bar nema, ya bar tijara, ya bar komai, ya tafi sallah. Amma sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah, fantashiru fil ardi, kowa ya tafi neman abincinsa, wabtagu min fadlillah, wato amru istihbabin kenan. Na'am.
Shi wannan din daina kasuwanci.
Eh.
Ya sallar juma'a ne?
Iya sallar juma'a, na'am.
Banda sauran salloli.
Banda sauran salloli. Da idan juma'a ake magana. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ma'ana a sallar juma'a Allah yake magana. A salawatul khams daman duk lokacin da aka kira sallah an fi so a bar komai. Wasu masu suna cewa a bar sallami a je a yi sallah. A bar sallami a je a yi sallah. Hatta sallolin farilla da na as-salawatul khamsu, as-salawatul khamsu kamar yadda Shaykhul Islam ya koya mana wannan larabci. Da yawa za ga suna cewa khamsu salawat, khamsu salawat. Asalin sunan sa as-salawatul khamsu. A cikin as-salawatul khamsu duk lokacin da aka yi kiran sallah to yana da kyau mutum ya in an tada iqama ya kyala komai ya tafi gurin sallah. Su bayan Allah la tulihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa anis salah. Kaga su inda ayatu ta zo. Shi wato a nan ita ayar a juma'a take magana, ita kuma waccan da makaranta yanzu a kowaɗanne salloli ma kenan, kowace sallah. Wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Mun riga mun yi karatu akan wannan aya, kuma hadisin da ya zo ma an yi bayani akan sa. Hadisin da za mu tashi akai shine hadisin Abu Huraira, idan ba a manta ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'ay yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khayrun min ay yas'ala ahadan fayutihu aw yamna'ahu, muttafaqun alayhi. Mun karanci dan uwansa karatu da ya gabata daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Shi wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi na 1470, ya sake maimaita shi a hadisi na 2374. Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 1042. Hadisin shi Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ay ya hatatiba ahadukum, ɗayan ku ya je yayo kirare, wato ya je yayo itace huzumatan ɗaurin itace ya zo zai sayar a gari, wato ala zahari ya ɗoro a bayansa. A bayansa ana nufi ko a kansa ko a kan abun hawa, ko wani irin abun hawa ne. Wato mutum yayi wata sana'a ake nufi ma'anar hadisin shine wato al-mafhum. Akwai al-mantuki, akwai al-mafhum. Wannan mantuki ne, amma mafhum sana'ar da za ta tsare mutuncinka, ba wai lalle sai itace ba. Ga sana'o'i nan barjak suna da yawa, kowace ta shiga cikin ma'anar wannan hadisi. Ma'ana mutum dai ya san wata sana'a wadda za ta tsare mutuncinsa, shine abin da manzo Allah yake nufi. Shi yasa ya shabbaha abin da itace, wanda ya doro itace a bayansa, khairun hiya bi alkhairi min an yas'ala ahadan, da ce zo yana roƙon wani, fayutihu, in ya roƙi wannan wani ko ya bashi, aw yamna'ahu, ko ma kuma bai bashi ba. Wala Allah ko an bakan dai neman ka ya fa alkhairi a gurin annabi, ballantana kuma ka roƙa ba baka ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin. Sai hadisi na gaba, wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala kana Daudu alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Daga Abu Huraira dai Allah ya kare yadda gare shi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana Daudu alaihi salam. Bari ka ji, ba wai kai kadai aka ce ka tafi sana'a ba, annabawan Allah ma suna yin sana'a. Annabawan Allah suna sana'a, ba zauna suke ba. A ɗazu mun yi wani karatu wanda muke cewa da yawa a baya wasu saboda sun dogara da karatu sai su ga idan ka haɗa karatu da wata sana'a kaman ka gamu da hau a karatu. Kaga wannan gurguwar fahimta ce, gurguwar fahimta ce. Amma yanzu fa kowa fa an bugu, kowa ya gano cewa hakan ya haɗa karatu da sana'a. Amma a baya bayan can, ba baya bayan nan ba, da yawa wasu idan mutum yana karatu yana taɓa sana'a sai a ce ya tafi kama iska ko hau ne, a ce taura bi ba ta tauno. A yanzu har uku. Yawa ka yi ilimin addini da na zamani da sana'a, ai abu kwa ki haɗa yanzu.
Abin da za a zaburar da matasa, ilimin addini da ilimin zamani da kuma sana'a. Dan yau abin da za a dora shi a kai kenan. Shi ilimin zamanin shi kansa kuma zai yi shi ne dan wayewa da neman sana'a ɗin kuma. Dan yanzu ta tsaurin abin da ake wa matasa bayani, kar ka dogara da kai kafafa, kai dan boko ne, kana da digiri ko na ɗaya ko na biyu ko ma na nawa, kai tsammanin da ka gama wai aikin gwamnati ture kaza ɗebe kwai ne. Abin ba haka yake ba. Da yawa akwai waɗanda suke da qualification da yawa a yanzu a aji a ƙasa ba aikin. In an ɗauko ma an ce ana neman masu matsayi kaza, ai ta turere da wani ma sai ya ji rauni akan ba aikin. Saboda haka yanzu idan an ce karatun zamani, eh, ayi karatun zamani ƙwarai da gaske. In aiki ya samu fa ni'ima, in ko bai samu ba, ayi amfani wajen wato kasuwanci da wannan ilimin. Wato kaga yanzu kenan ba ma magana wai taura ɗaya ba, taurarraki da yawa yanzu. Kuma ta karatu kan akwai fununu da yawa a na addinin da ma na zamani din. Wato karatun da muka yi ɗazu, in ban manta ba, abin da muke magana wanda ya zama buna a alƙur'ani a baya, iyayen mu alaramomi sai ku yi afuwa, da yawa wasu sun tafi akan kada mutum yana karatu ya tafi ya sana'a. To amma asalin su alarammomi kakannin kakanni a lokacin da suke zama malaman nan suna da gonaki, suna da ɗalibai da suke taimakon su. Kuma bayan nan ana taimakawa malami ko da bai yi noma ba, ana ba shi wasu abubuwa. Wasu daga garuruwa ma ake ba su abinci da yawa. Yanzu kyautar ta yi karanci, kaga dole sai an tashi. Kuma alhamdulillah mu a nan Najeriya, musamman a nan jihar Kano, aya ta nuna mana ana neman karatu kuma akan yi sana'a da karatu, kuma har ma a samu alhairi a cikin sana'a tafi sauran ma waɗanda su iya ma sana'a suka sa a gaba. Ala sabili misali, ga gidan Khalifa Isa Rabi nan, alarammomi ne kabiran an kabirin. Ko yau sauka Qur'ani nawa aka an yi da yawa, wajen sauka 2,200 ne da saba'in da nawa ne haka suka yi, in ban manta alƙalamin da suka yi ba. A yau ɗin nan sun yi yawmul Qur'an. Kaga baka isa ka ce ba malamai ba ne, kuma baka isa ka ce ba masu kuɗi ba ne. To ashe Allah yakan haɗawa. To wannan ta nuna a daɗa wayar da kan ƴan uwa almajirai, kada mutum ya ce iya karatunsa kaɗai ya ishe shi. Idan Allah ya kaddara ane maka hidima dan zatin Allah, dan zatin Allah, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma dai annabawan Allah sun yi sana'a, shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban ulul azami, kai bal shugaban halittu kaf shine sayyidina Rasulullahi, yayi sana'a, yayi kiwon tumakai sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da karatun yake nuna mana. Shi wanda ya tafi da a cikin buna ya bunance, buna ko yawa, wanda suka san almajiranci sun san abin da in an ce buna, wanda ya zama majazubi, an gane yayi. To yana wasu na kalan kamar in ya tafi kasuwa kamar to abu ya ki kenan. To ba haka abin yake ba. Shi kuma buna a boko, shi buna a boko a da gani ke da ya gama karatu aiki ya samu, shi gaba ɗaya tunanin aikin gwamnati ke. To yau dai ga yanda aikin gwamnati ya zama, yau ga aikin yanda aikin gwamnati ya zama. Duk wani wanda ake bashi albashinsa, na faɗa a wata faɗakarwa da na ina jin ajiya ne ita, cewa duk wani wanda yake aikin salary a yanzu yana ɗaukan sidisi ne, sidisin abin da ya cancanta a bashi ake bashi, ɗaya cikin shida abin da ya kamata a baiwa ma'aikacin gwamnati a yanzu a shekaru kamar 7 da suka wuce ko 8, a kuɗin da ake baiwa ma'aikacin gwamnati yanzu, to ɗaya cikin shida ake bashi, sauran cikon biyar kuma sai dai illa masha Allah. Duk wanda ake bashi albashi yanzu tun daga mataki na federal government zuwa local government, albashin da ake baiwa ma'aikacin gwamnati sai dai in ɗan siyasa ne ko wani mai babban mukami ne a siyasa yake samun wannan na kuɗin siyasa, amma ba ma'aikacin gwamnati ba wanda ake bashi haƙƙinsa. Kowaye mun kalubalance shi, wallahi wallahi ba sa isarsa. Sai dai idan wani ofis ya samu kuma ya ce yana cin albarkacin ofis, wannan kuma albarkacin ofis hada-hada ce, an santa. In haƙƙinka ya makale sai ka yi iza kafa, iza waƙa, iza baka, har iza haka, To in ka ga mutum ya tara abin da ya fi ƙarfinsa, kuma ga matakinsa na albashi, ga wasu abubuwa yake samu, iza haka yake karɓa. Yawwa, iza ai guda huɗu ce dama. Iza waƙa addu'a, iza kafa ka je da kafarka, iza baka kai magana, iza haka ka sanna wani abu, sannan ai ma wani abu. Saboda haka kaga ashe kenan a yanzu duk mutumin da zai ce ya laro akan karatunsa na boko, iyaka aikin gwamnati kawai yake hankoro, ya canja shawara. Kai dan uwana, abokina matashi, canja shawara, ka yi shi dan wayewa. Yau an samu abin da za a yi na aiki sai a hada. Wannan shine a takeice. Wala Allah ma'aikaci ya je ya ce ɗaya cikin shida, ce ɗaya cikin shida alaga wata mala. Sai mu ma su ne. Yawa, mu ma su ne. Yawa, mu ma su ne. Muna faɗar akan abin da muka sani ne yayi. Kar ka faɗa abu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Duk wani wanda ake bai salary yanzu ɗaya cikin shida haƙƙinsa ake bai shi. Dan ba ya sassa. Yawa, to kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kawo shi kana Dawudu alaihi salam la yakulu illa min amali yadihi. Annabi Dawudu alaihi salam ya kasance baya cin abu sai aikin hannunsa, ma'ana sai guminsa, sana'a sai yake yi shi Annabi Dawud. Daman dai ka san Annabi Dawud wa alanna lahul hadida ne ko animal sabighatin wa qaddir fi sard. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Shi an hore masa duwatsu, wato ƙarfe, lankwaya shi yake kaman laka, kaman yanda mai alewa zai ja alewa ya lankwasa ta yanda ya ga dama. Haka Annabi Dawud Allah ya lausasa masa. Wa alanna lahul, mu muka sa hadidu din ƙarfe ya laushi, Allah ne ya lausasa, ya kawo nunul azma. Wa alanna lahul hadid, amma wa animal sabigatin wa qad fi sirri, ka aikata silke na da ake sawa jiki, kuma in ka zo sakar ka a'auna, wa qaddir ka yi ta manya daban, ta yara daban, masu faɗi daban, dogwaye daban, kamar ne da kasan tela yana yanka duk da ƙarfe gutsararsa yake yanda kasan gayan tuwo ko gayan fura. Haka yi Allah ya bashi. To gashi nan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, duka al'umma sai yake gayawa, kar mu cantake mu ce ai Allah zai kawo. Shi Allah ya baka dama, kada kai tawakkuli. Tawakkali aka ce kai, amma ka kai tawakkuli. Tawakkuli ka zauna ka ce Allah zai kawo, amma tawakkuli ka tafi nema ka dogara kuma Allah zai kawo, sai ya kawo. Shi da Bahaushe ma ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan abin da Bahaushe ya faɗa ai aya ce a kware da gaske. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muslimin. Fina ɗin nan tana da ma'anoni da yawa. Wallazina jahadu, wanda suka yi ƙoƙari, fina cikin bin mu, cikin sanin mu, fina cikin neman arziki a gurin mu, lanahdiyannahum subulana. Yanzu idan mutum yana da gona hekta da yawa, damuna ta sauka, ya kai taki, ya yi haro, ya yi waye, wani kuma yana da wannan shi ma ya koma gefe yana Allah tagaza, Allah tagaza. Wallahi ba zai tagaza ma ba, tunda baka tagaza wa kanka ba. Dole sai ka je ka yi haro, ka kai taki, ka yi abin da ake yi. In ruwa ya zuba kuma ka je kai noma ka gyara, kuma sai ka bar wa Allah. Wancan ku da ya bar gonar ta bar saura, dama inda babu komai a nan komayya take yin yawa. Haka ba shi ya ko yawa, a inda babu komai ko a nan komayya take zuwa take kaka gide. To saboda haka gashi annabawan Allah sun yi aikin, shine karatun aiko. Waye rawaita hadisin? Imam al-Bukhari ne ya rawaita wannan hadisi a cikin Sahih al-Bukhari, hadisi ne na 2073. Kaji yanda lamari yake daga Sayyidul Wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala kana Zakariya alaihi salam najjaran. Annabi Zakariya kafinta ne, kafinta ne. Yanzu an samu kafinta wanda yake kafir, wanda yake gado, wanda yake kujera, wanda yake divider, wanda yake kaza kaza kaza. To irin sana'ar Annabi Zakariya ce. Mun ji Annabi Dawo da shi kira yake, shi kuma wannan kafinta ne. An gane yayi. Shi ko Annabi Ibrahim ai gini yake ma. A kware wai zai rawo Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'il ga babban gini. Gin har Allah ya wa ginin. Akwai Kaaba kenan. Ba Allah yana ciki ba, kar ka zama daga cikin mujassimin. Amma shi magini ne kuma mai kiwo ne shi Annabi Ibrahim. Magini ne.
Kuma mai kiwo ne, kuma Allah ya sa albarka a kiwonsa. Mai kuɗi ne na ƙarshe. Ana zuwa gidansa ana sallama, kafin ka zauna ɗan farau-farau da za a kawo, bajimi zai yanka ma. Wai irin farau-faran nan da ake kawo, shi katon bajimi kawai zai maza yanka ya gaso ya kawo. A haka yau mala'iku da za su wuce garin Annabi Lutu su kifar da su, da suka zo ya kawo musu mariki ya ga ba su ci ba, sai ya ji tsoro, suka ce haka ka ji tsoron komai, za mu je garin waɗanda suke ainihin taɓargaza a garin Annabi Lutu, za mu yi musu kaza. Ana magana sana'o'i kenan. Mawadaci ne, kuma abin da ake nema ita dukiya ba wai a bar kyamata ba ce, ba a son ta shiga zuciyarka ne dai kaɗai, an fi so ta zo tafin hannunka don hidima ga halittar Allah. Amma samun dukiya da yawa ba ta cutarwa in dai an juya ta zuwa ga Allah. Kamar yadda talauci ba certificate ne na samun rahama ba, sai an ba Allah. Yawa dukiya ba alama ce ta za a shiga wuta ba, kamar yadda talauci ba alama ce ta kawai dan kana talaka shikenan zaka ci birin kawai talauci ya ishe ka shiga aljanna ba, sai ka bi Allah. To wannan abin da waɗannan hadisi suke nuna mana kenan, tunda tahzibatu ne, ya kamata musulmi ya san daga ina yake, a ina yake, kuma ina yake harin zuwa. Kada ya abu ya dinga ganin kaman ya samu wata hujja da zai zaman sai ce Allah ya san da shi. A'a, Allah gafarta mala. To kaji shi wannan najjari ne, ma ma'ana an-najjar kafinta kenan. Eh, kaga mu da Hausa ma kawai dai sai dai sunan da ake bashi mai kwale kwale ko, ai na ji haka suke faɗa masa. Eh, amma dai kafinta kaman kalma ce ta Bature ita ma. Imam Muslim ya rawaiti wannan hadisi. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin wato hadisi na 2379 daidai. Wa anil Miqdam bin Malik Kariba radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an ya'kula min amali yadihi wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Hadisi ne kusan irin wancan da aka wuce. Daga Miqdam dan Ma'adi Kariba, Allah ya kare da gare shi, annan nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma akala ahadun ta'aman, babu wani mutum da zai ci abinci khairan, abinci mafi alhairi fiye da min an ya akula, a ce ya ci min amali yadihi, daga guminsa. Shine Hausa ko? In dai mutum guminsa ya ci, to shine abinci mafi alhairi, ba jiran a baka ba. Eh, ka ci daga guminka shine mafi alhairi. Wa inna nabiyallahi, ku sani haƙiƙa annabin Allah Dawud alaihi salam kana yakulu min amali yadihi, ya kasance yana ci daga aikin hannunsa, ma'ana ƙoƙarinsa, nemansa. Ba a san al'ummar manzo Allah ta shantake. Shi yasa da sahabbai suka koma Madina, da yawa mutanen Madina sun taimaka wa mutanen Makka kuma sun yi isari. Amma da yake zuciyar su mutanen Makka ba a mace take ba, sai su ce a'a, kyala dukiyarka, in mata ne riƙe matanka, ba sai ka saki sannan ta gama idan aura ba, a nuna min kasuwa. Sai a nuna musu kasuwa, kamar irin Abdurrahman bin Auf, haka aka yi a nuna masa kasuwa. Sai gashi annabi ya masa addu'a. Abdurrahman dan Auf da annabi ya masa addu'a, sai da ya zamana saboda addu'ar manzo Allah da sayyidina Abdurrahman dan Auf ya bar duniya, ko gidansa a kwakula sai an kwakulo zinari, sai an kwakulo kuɗi, saboda albarka. Wato zuciyarsu bata mutu ba. Ballantana ka zo ka ce ka jira ka jira wani bai baka ba. An ce mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Haka yake yi, mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Saboda haka kada da dama tana da wari ƙwarai da gaske. To saboda haka su sahabbai su waɗancan kyauta suke, su kuma waɗanda za a baiwa kyauta ɗin so suke a nema musu gurin nema, a nuna musu gurin nema. To wannan shine abin da al'umma ya kamata ta farka. Ballantana a yanzu da yawa wanda zai tanacin sai an bashi, a bashi yau, a bashi gobe, a bashi jibi, rana ɗaya in ba a bashi kuma sai ya zage zage. Kaga babu karamci ana. Eh, babu karamci ana. To wannan dai duka daga sayyidul wujudi. Rawahu al-Bukhari. Babul ƙarami wal judi wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billah. Wannan babi ne da zai magana karamci. Can an ce kada zuciyarka ta mutu, take kuma mai akwai kada zuciyarka ta samu rowa.
Idan aka tattaro maka dukiya ka ganta an baka ce ajiya, wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fi, wato ku halifofi ne na Allah, halitta halifofi ne, an sa ku ne. In ka samu da yawa ana ma highlighting ne ka taimaka wa wane da wane da wane da wane, a dalilin wane sai ka ga Allah ya riƙa kawo arzikinka. Wannan babun kuma aka haka zai magana. Ka san a bigi jaki ne a bigi teki, ita shari'ar musulunci haka take. In ta bugi wanda an hana shi zaman banza, lokacin da ake caccakar wanda yake zaman banza ko wanda Allah ya kaddara cikin talaucin gaske, ya ce a taimaka masa ta halali, shi mai akwai gajiya da ka ki tashi ka nema, to ai kai ma ba wayanka ba ne kuma ya baka kai kuma. To sai shari'a kuma ta dawo ta ce eh taimaka din kuma kafin ma ya roƙe ka, in dai ka fahimci taimakon da kai ba kafin a roƙe ka taimaka masa. Kaga an bugi can an bugi nan. To wannan babin abin da zai magana kenan, ƙarami wal judi, babin yin kyauta, wal infaqi da ciyarwa, fi wujuhil khairi, amma a ɓangaren aikin alhairi. Idan mutum yayi haka, ya zama yayi haka ne fiqatan billah, yayi dan Allah ba dan rewa, ba dan a ce kai alajuwa na akwai kyauta, ai yayi kaza yayi kaza, a fiqatan billah yayi ne ya amincewa Allah, ya yadda akwai sakamakon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma faqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ba wani abu da za ku ciyar na komai kankantar abu, Allah sai ya kawo ma yau. Allah sai ya kawo ma yau. Inda dai aka fitar da allura, Allah sai ya mayar da garma. Sai ko tirela ma. Shine yukhlifu, Allah yana kawo halifancin haka. Ma'ana inda da aka bayar sai Allah mayar da alhairi akan haka. Suratu Saba'i. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wa ma tunfiqu min khairin, baku ciyar daga wani abu ba, ma'ana duk abin da kuka ciyar ɗin nan fa kar ku yi tsammanin taimakon Allah kuka yi. Shi Allah ba ya taimaka masa. Ko da ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce in tansurullaha yansurukum wa yusabbir aqdamakum, ana nabi ku taimaki halitta ne. Halitta zaka taimaka in ka ji Allah ya faɗi wannan. Har hadisi ka ji manzo Allah ya ce Allah in ya zai gana da bawa a ranar alkiyama, ya ce bawa na yi rashin lafiya baka je ka duba ni ba. Ya ce a rabbul izzati, ku kuma a ina za ku yi rashin lafiya? Ya ce a baka san wani bawa na ba shi da lafiya ba, ai da ka je ka duba shi da ni ne a gurin. Wa bawa na ne muka shayar da ni, na ji kishirwa baka bani ruwa na sha ba. Allah ne zai gaya mutum haka. Je na yi kishirwa, na yi kishirwa baka bani ruwa na sha ba. Sai yake ba za mu zo ba. Eh ya launa a gida. Kai sai yanzu ya zo, sai yake ba za mu zo ba. Kana kusa da gida zai za ka zo. A an ya buwa wuce za ya yi, dan kai kuma ne yayi. Me yake yi? Eh an gane? Yawa. Ce bawa na ji kishirwa baka shayar da ni ba. Zai ce rabbul izzati ya zan shayar da shi, ai bawa na ne mai ka shayar da shi. Da ka shayar da shi da ka same ni. Ma'ana da ka same yadda ta a gurin. Irin wannan hadisai zaka ji Allah yana shabbahawa in kai wa mutum wanda suke da kura kura kowa ya ba mu ya baiwa annabi. In ka baya ka ba da inda annabi ya ce a bayar, Allah ma kuma ka ba. An a kware da gaske. To an gane ko? Yawa. To saboda haka wa ma tunfiqu fali anfusikum, duk abin da kuka ce ɗin nan kan ku kaiwa, kar kai tsammanin ka taimaki Allah. Ga hadisi can mun wuce tun muna cikin arba'una ko, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum kanu ala ataqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum kanu ala fajri qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa min mulki shay'an ne ko? Wa ila ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sayyidin wahidin fasaluni fa adatu kullu wahidin masalatu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul makyadu idza urkila al-bahra. Ya ibadi inma hiya a'malukum usiya lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yau amin amin. Wa ma tunfiquna Kada ku ciyar fa, wa ma tunfiquna, kada ya zama kuna ciyarwa, in za ku ciyar to kada ku ciyar illa ibtigha a wajhillah, sai dan neman yardar zatin Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da duk kuka ciyar ku na alkhairi ko mai kankantar sa, yuwaffa ilaikum, za a cika samu kula da. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyaha, shine yuwaffa, a cika ladan ilaikum gare ku, wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku ba. La tuzlamuna, sai na ja la tazlimuna wa la tuzlamuna, la tazlimuna kakwai zaliko wa la tuzlamuna, ma'lumi ne da majhuli, matakar ba ku zalunce ba za a zalunce ku ba. Suratul Baqara ta kawo wannan. Wa qala ta'ala wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda duk kuka ciyar na daga alkhairi Allah ya san haka, Allah shine masani. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala la hasada illa fi ithnaini rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, muttafaqun alayhi. Daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin annabi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce la hasada, hasada haramun ci, hasada haramun ci. Wane yana abu kace kai ma dole sai kai, ko kana bakin ciki da abun wani, da dukiyar wani, ko da daukakar wani, to haramun ci hasada. Amma wannan ta halacci, ana kiranta ghibda, ko gibda ake kiranta, buri. Ita wannan hasada ya halatta ka yi ta. Yawa, hasada ta halal ita ce wannan, ya halatta kai wannan hasadar, amma fa ba fa irin waccan da ka sani ba, ba bakin ciki da cewa Allah ya kawo gobara, Allah ya kawo kaza, Allah ya kawo barayi, Allah ya kawo kaza, ba wannan ake nufi ba. Ma'ana babu abin da ake so ka ga wane yana yi kai burin yi sai a nan guda biyu. Eh, ina fata wasu ta fito. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, ya zo yana tabba da dukiyar nan tasa, ya dinga bayarwa fil haqqi, a hanyar gaskiya, a hanyar gaskiya, fil haqqi. Dan kaga ana annabi yayi kaidi, ai akwai wanda zai zo ya tara dukiya kuma yana ciyar da ta hanyar banza, to ba shi yake nufi ba. Wanda yake ciyar da ta fil haqqi, a hanyar gaskiya, ciyarwa, tufatarwa, auratarwa, ba da wasu abubuwa dai, ɗaukar nauyin ilimi na karatu, na addini, na zamani, nema wa 'ya'yan talakawa mafita a abin da suka rasa, to wannan kaga alal haƙƙi ne. Gina musu ko makarantu ne, ko masallatai ne, ko gidaje ne na hubusi, ko na wakafi, ko wani abu na rijiya, kai da duk abin da ɗan adam da zai amfana, kaga halakati ne fil haƙi. To wannan kai burin ina ma ni ma Allah ya bani irin wannan in kai haka ba hasada ba ce. Eh, Allah ya bani irin wannan, ba fa ƙwace na wancan ba, Allah ya bani irin wannan ko ga ko fiye da shi ma ni ma in. To ya halatta kai wannan burin. Sai wa? Eh, ina ma ni ne, ko kuma ni ma Allah ya bani in yi. Eh, wa ya sai wa rajulun atahu Allah hikmatan, sai mutumin da ga Allah ya bashi ilimi, fa huwa yaqdi biha, yana bin wannan ilimin, yana hukunta kansa da wannan ilimi, wa yu'allimuha, kuma yana zuwa ya koyar da ita wannan hikima din, ko daga nesa ne, a ƙwarai da gaske. A to kai aka gani yau, kai ma sai kai buri yawa. Wa yu'allimuha, yana koyar da ita, to nan kai ma za ka yi buri, kai ma Allah ya baka dama. Eh, Allah ya baka dama kai ma kai. Kaga a nan kakkafa makarantu za su shigo kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Idan mun duba hadisin, Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 73, Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 816 daidai. Ya kawo fasara, ma'anahu yambayi Allah yaghbita ahadun, bai kamata ɗaya ya buri ba illa ala ihdahatainil hasalataini, sai a cikin ɗayan waɗannan ɗabi'u guda biyu, wanda Allah ya bashi dukiya yake ta hidimtawa al'umman manzan Allah, yake ta hidimtawa al'umman manzan Allah. Saboda can da aka ce ai nema ai nema, akwai wanda zuciyarsa a tsaye take kyam, ba matacciya bace, yana da tsayayyar zuciya a nema. Tun da ka taso ka gansu yana Kai kawo kasuwa ko gona ko wani abu, amma Allah ya ajiye shi babu. To kaga wannan ba za ka ce mutuwar zuciya ba ce. To taimakon irin waɗannan ake yi. Yawa, ai ba neman ne yake ka dukiyar ba kuma. Da yawa za ka samu wani ya shekara da shekaru a kasuwa, wani zo dandana zai ga Allah ya daga wani, ya bar wani, wannan kuma daga Allah ne. Shi ke daga wanda ya so, ya aje wanda ya so. Yawa, iyakaci kai mai akwai ba sai marasa shi sun tambaye ka ba, ka san inda za ka yi, ka san inda za ka kai wannan abun. To wannan shine dai ala ayyi hali. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi qala fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare yadda gare shi, manzo Allah yake tambayar sahabbai, tambaya ce ta ilimi, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali. Da Allah a cikin ku ya ku sahabbai ko al'umma manzo Allah, a cikin ku waye ya fi son dukiyarsa, ya fi son dukiyarsa, waye ya fi son dukiyar magajinsa fiye da dukiyarsa? A cikin ku za a samu wanda ya fi son dukiyar magajinsa fiye da dukiyarsa? Ya ce a cikin ku waye yake da irin wannan hali? Shi ba ya son dukiyarsa kwata-kwata, amma ya fi son dukiyar waninsa, shine magajinsa. To wannan tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya jefa sahabbai ita, sai suka ce ya Rasulullahi, ma ki Allah, ma minna ahadin illa malu abu ila. Ai a cikin mu kowa ya fi son tasa dukiyar. Duk wanda ka sani ya fi son dukiyarsa sai da dukiyar magajinsa. Eh, kowa ya fi son tasa. Sai manzo Allah ya ce to a yanda kuke, matuƙar mutum ya rowa yaki ciyarwa da dukiyar da Allah ya bashi, to yana son dukiyar magadansa ne. Dukiyar magadansa yake so, dan baya son dukiyarsa. Domin dukiyarsa wanda ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, ita ce dukiyarsa, domin ita ce lahira za ta jira shi, ita ce tasa. Amma idan ya ki bayarwa, abin da ya fi so ya ajiye a account, ya narke, ya narkar da su, ya ajiye, to ai dukiyar magadansa ce. Ya so dukiyar magada, dukiyar magada ce. Da ya mutu za a zo a raba. Wala Allah wanda zai zo ya ci arzikin ma ba dangin iya ba na baba, ba dangin iya ba na baba, sai ya zo ya ci dukiyar. Eh, ko da ba shi ya gada ba. Ah, to ya rasu, ya zama na ba shi ma da dan mashi, sai matarsa. Eh, shikenan sai a raba huɗu. Miliyan 100,000 huɗu ya bari, sai a ba matar miliyan 100,000. Daman can karfa karfa yi akwai wanda take so, ko a gani karfa karfa yi. Shikenan da ta gama idda sai ta ce wancan ya shigo, an ba ta gida, an ba ta motoci, an ba ta waye, ga karau da karau, ta aure shi ko ya aure ta, ko ya aka ne ta aure shi ne ko ya aure ta? Ya aure ta, amma hakika ta aure shi. To kaga a ƙarshe da a lokacin da aka yi ɗaurin auren ta yake ya kasa maza, ya kasa maza, ashe ya taimaka wanda ya kasa ɗin. Nan gaba wanda aka kasa ɗin zai zo ya hau kan gadan, kuma halal hani'an fakuluhu hani'an mari'a. Kaga dukiyar magada ya fi so, shine da manzo Allah ya wannan ya saki wannan ilgaza. Na fata an fahimta. Yawa, wanda duk kaga yana ta son ya ajiye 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 ajiye, to dukiyar magada ce. In ya mutu za a gaje shi, in ba shi da magada ma za ta baitul mali, don gwamnati ba za ta bar dukiyarka ba. Baitul malin in ma ta shari'a ko ta zamani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna malahu, shine ko ai dukiyar mutum ma qaddama, abin da ya tura ya lahira kafin ya je, shine ma qaddama, abin da ya gabatar. Wa mala warisihi, dukiyar magajinsa kuwa ma akhara, abin da ya ajiye kankamo yaki bayarwa, da ya mutu ba tasa bace, ta magada ce. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ina fata dai haka ya kawo muku aiko hadisi na 6442 a cikin Sahih al-Bukhari kenan wannan hadisi. Saboda haka Wato ƙalubale ne ga waɗanda Allah ya ba su dama da za su taimaki al'umma. Eh, ƙalubale ne wanda Allah ya ba su dama, don mutum duk abubuwan da ya bari, in yana sa turare mai ƙanshin da ya fi kowanne ƙanshi, lokacin da ya mutu in ya fara fesa wani wani kuma ba buɗe shi ba, in za a sa alkafaninsa, in za a ɗauko sabon a ɓare, wani zai ce a ya fara aiki da wannan, a bar wannan. A ƙware da a yi barna, a yi barna, sai a yi amfani da wanda ya ɓare. An gane yayi yi a fita masoyiyar ma da aka bari din daga baya sai su ce wai kwana biyu tana mafarki, ita a yi mata addu'a, ba wai tana ganin sa a mafarki, yanzu ba ta so, ai wai zai dawo yi fatalwa ko da ake faɗa, sai a mata addu'a, ai ba ta son su haɗu, ai ba ta son ma a haɗu tunda an rabu. Duk soyayyar da za a je da an sa mutum ana sa shi zai a jare, sai a zare kafa sai a fito, shikenan sai a cike sai a bar shi, an gama karatun. Idan wanda ya fi kowa kuɗi ya mutu da wanda ya fi kowa talauci ya mutu rana ɗaya, in an je jana'iza a kabari, za a ga kabarin wannan da kabarin wannan. Kabarin wannan mai kuɗin gashi nan a kabari, kabarin talaka fitik shi ma gashi sun kwanta a guri guda. Ya wanzu kuma ba san abin da yake ciki ba ma. Amma wani murgujejen da ya mahaukaci ne ma ya mutu, shi ma haka za a yi kabarin, ga kabarin Alhaji, ga kabarin mahaukaci, da ba dukansa zai ba, kowa ta kansa yake yi. To duniyar da yake nan, masu akwai an ba su damammaki ne. Sai wani hadisi in kuna bibiya, wani Adi bin Hatim, eh, wannan dan Hatimu Da'i ne shi. Hatimu Da'i mutumin nan mai kyautan nan, eh, wanda ya zama mai kyautan nan, wanda ake buga misali da shi, mai kyauta ne shi Hatimu Da'i din, eh, mai kyauta ne. To wannan ɗansa ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, muttafaqun alaihi. Manzo Allah ya ce ku tsare kanku daga shiga wuta, wato da me, walau bi shiqqi tamratin, ko da tsagin dabino ne, wato sadaka kenan. Kakkare na abin da zaka bayar kenan annabi yake nufi. Kada ku raina abin da zaku bayar, komai kankantar abin da zaku bayar ku bayar, ko da tsagin dabino ne. Imam Bukhari ya rawaita hadisin da Imam Muslim. وعن جابر رضي الله عنه قال ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا، متفق عليه. Ba taɓa tambayar annabi ce a'a ba, bai taɓa ce ala ba, sai a wajen la ilaha illallah, sai dai a kalmar shahada. Baka taɓa tambayar manzon Allah ka ce baka wani abu ya ce a'a, in ma babu ce zai yi haƙuri, in ya zo za a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ba ya ce ala, sai da wajen kalmar shahada. Buhari da Muslim suka rawaita hadisin. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilani fa yaqulu ahaduhuma Allahumma ati munfiqan khalafan wa yaqulu al-akharu Allahumma ati mumsikan talafan, muttafaqun alayhi. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yawmin, ba wata rana da za ta fito, ma'ana kullun kenan, Allah shine da kullun. Ba wata rana yusbihul ibadu fihi da bayi za su wayi gari a cikin wannan wuni, ba wani wuni da bayi za su wayi gari a ciki illa malakani yanzilani, akwai mala'iku biyu da suke sauka, kuma faɗar su kacce Allah ya karɓa. Shi za ko addu'a za ce Allah ya sa a yi da bakin mala'iku. To kuma su mala'ikun ne suke wannan addu'a, abin da suke faɗa kullum, fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su ya ce Allahumma ati munfiqana khalafan, Allah duk mai cewa Allah ka mai masa ka bashi mayau, duk mai ciyarwa Allah ka bashi mayau. Eh, inda duk aka fitar da allura Allah ka kawo garma, inda duk aka fitar da allura Allah ka kawo tirela. Haka mala'ikun suke faɗa, kuma Allah ya karɓa. Wa yaqulu al-akharu, ɗayan ko sai ce Allahumma a'ati mumsikan talafan, Allah duk mammako kankamin kamora kenan, eh, farar danko kenan, a kwana a shekara damu amma ba za a samu ta kurba ba, sai ne kankamin kamora. Eh, kankamin kamora ko kankamin kamora fa sakan ji kankara ba ta rikan makangau.
A amfanarsa. To wannan sai mala'iku ya ce Allah ka kawo asara, Allah ka sa barayi su tare su ci dakar, Allah ka kawo ‘yan fashi, Allah ka kawo gobara, Allah ka kawo ruwan sama ya tafiyar da dukiyarsa. Ɗaya mala'ika yana amin. Eh, muttafaqun alaihi, ji annabi. Buhari da Musulmi suka rawaita. Kaga mutum ba zai ga cikin wannan addu'a sai ya shiga ɗayar. Eh, hadisi ne ingantacce akarmakumullahu. Eh, hadisi ne ingantacce. Shi wannan hadisi a cikin Sahih Buhari hadisi ne na 6034, a cikin Sahih Muslim hadisi ne na 2311. Eh, Shehu Ibrahim ya karanta wannan hadisin a gidan sarki. Shehu Man Tijani yana fassarawa. Na haddace wannan a kaset na ji. Eh, a kaset na ji, ba a fili ba. Yawa, da mu da Shehu Ibrahim ba mu tabi'ai ne ai. Yana ya karanto wannan hadisin Allahumma adi mumsikan, Allahumma adi mufiqan khalafan. Allah ka baiwa mai ciyarwa mayau. Wannan mayau din a bakin Shehu Tijani bin Usman na haddace ta a kaset amma. Eh, Shehu Tijani bin Usman ai sai dai mu ci a kaset. Yau shekara 52 da wafati. 52 Shehu Man Tijani. To ka gani? 1970 yau wafati. Yau shekara 52. Yauwa, a nan dai akwai wasu kamar su baba, ta Alhaji Shaibu, ta Alhaji su wannan da kai ma ai. Ha ba alaga wata malam da dare ga ka kai hurhura da gida. Gaji. To gaji. Saboda haka Larabawa suna da wata karin magana da suke cewa hatima fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Hatima fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Kawo abin da yake aljihunka wanda baya nan kuma sai ya zo. Shine hatima fil jaybi ya cika ma fil ghaibi. An kawo kaman tanasubin kalmomin ne. Eh, mu ci gaba ko? وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلمون متفق عليه. كنا daga Abdullahi dan Amru dan As Allah ya kare da gare shi, anna rajulan sa'ala Rasulullah, wani mutum ne ya tambayi Annabi, sahabi ne, ya tambayi manzo Allah ya ce ayyul Islami khairun, a cikin aikin musulunci ba mutum ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, wani aiki ne mafi alhairi a cikin musulunci ne? Ni so nake a gaya min. Qala, sai annabi ce tutimu ta'ama, ka dinga ciyar da abinci. Kaji ko sadakar abinci tafi sadakar kowane abu daraja, ciyarwa. Kuma shi annabi yana ba da aiki ne gwargwadon yanda ya ganka. Mai kuɗin da ya tara kuɗi yana da damar da zai iya ba da tirela 100 da ya girgiza ba, musamman a irin lokacin nan. Ya zo ya ce wa ya kwana sallar dare, wa ya sa ka? Wa za ka birgi? Wannan muna faɗa ne da faɗin sayyidul wujudi. Mutumin da zai iya ba da tirela 100 ta shinkafa ko gero ko dawa, ya zo ya ce ai kullum azumin Litinin yake, to ai saka ba nan ajinka yake ba, ga inda aka baka ka ciyar. Alga wata malam, ba wanda za ka burge don ka sallar dare, wa ka burge? Ka yi abin da zai amfani al'umma tunda kana da dama. Shi kuma mai mulki babban abin da ake neman sa ya ce wai ya kwana sallah ko yana azumin Litinin, kana da mulki, adalci yake so ka yi. In ka azumin Litinin wa ka burge? Ba wanda ka burge, adalci za ka yi. Shi ne ai yawa, kowane mutum ana ajiye shi ne a aikin da zai yi. Yawa, ya ce tutsimu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa tuqri'us salama, kuma ka dinga yin sallama ga mutane, ala man arabta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, ga wanda ma baka sani ba. Abdullahi dan Salam a hadisin da ya fara faɗa yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina a matsayin sa na masanin at-Taura, sai Abdullahi dan Salam sai ya ce ya zo ya ga annabin ne da ya bayyana ko ba annabin ba ne. Ya ce farkon abin da na ji manzo Allah yana faɗa, wato a afshu salam wa mut'am wa sallu bil laili wan nasu niyam Tadkhulu jannata bi salam, wato it'amu ta'am, ciyar da abinci. Shi sa Shehu Tijjani Abul Abbasi in an zo an gaya masa wane yana kwana sallah, ya ce a mata ma za su iya, mata ma za su iya wannan. Duk wata ibada da aka kawo wa Shehu Tijjani Abul Abbasi labari kana ce mata za su iya, amma abin da za ka burge shi ya ji kana ciyarwa, kana da dama kana ciyarwa. Da yake shi ne dukiya ne Shehu Tijjani Abul Abbas. An taɓa yin huwa a nahiyarsa, shi kaɗai dinga ciyar da mutane, Shehu Tijjani Abul Abbas. To ga Maulana Shehu Islam ya zo ya gaje shi akan haka. Ka bayin Allah magabata duk sun gaji irin wannan ciyarwa. Yanzu a ta gidan nan na su Khalifa Isa Rabiu, tarihin su ma a ciyarwa ake. Tun a jahiliya a nan, ma'ana jahiliya shekarun baya ake nufi, ba wai jahiliya ta kafirci ba. Dukiya ba ta yawa ba, tunda su ƴan sa ƴan nan ne local government din Bichi. Eh? Tinki. A Bichi take yi. To tun a daɗin gasu masu fasahar, amma tun a da in suka tashi sauka sai an, in suka tashi sadaka sai an yi mara dubu. Mara dubu suke yi su ba da sadaka. Mara dubu. Don a cikin familin zama akwai matar da sunanta Hajiya Mara. Mara dubu. Sai ka zo kuma yanzu gashi abin ya biyo su. Gashi abin ya biyo su. Aikin da Khalifa Isa Rabi yayi kafin ya mutu. Wato in ana gaya ma za ka yi tsammanin kaman ma wato ba ma ya ƙaunar dukiya kwata-kwata. Wallahi algawat mala. A lokacin da mahaifinsa hafizi, kakansa hafizi, ƴaƴansa hafizai, shi hafizai, amma a ƙa'idar malami wani sai dai ka bashi. Ka gan shi ka bashi, ya zo gurinka ka bashi, ka je gurinsa ka bashi. Amma su bayarwa suke, kuma ko a yau an yi an bayar. Sai Allah ya dawwamar da lamarin. Kuma suna da family da yawa a garuruwa da yawa, kusan kuma duka bai wasu ya haka Allah ya ba su. Saboda haka alhairi ake yi. Idan mutum ya gina alhairi, to ƴaƴan ƴaƴansa ma za su zo su maimaita wannan. Sai Allah ya riƙe masa wannan abin alhairin, sai Allah ya dora a cikin zuri'o'insa. Sai ya dora. Wasu abin da za ka ga suna yi ba himmarsu bace, akwai wata himma ta magabata da suka aikata. Mun taɓa zuwa wani gari yayi, mun yi musu wannan bayanin, suka ce haka abin yake. Saboda iyaye in sun kafa alhairi, sun kafa wa bayan bayan su ne, sai a zo a dora. Na fata an fahimci wannan? Yawa. Amin amin. Sai ga Allah ya aji abin ana ta bayarwa kuma ya ki karewa, kamar yadda karatun da za mu zo shi yanzu in ba lokaci ne mai kure ba. Za mu ci gaba tun da an gane wannan. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arba'una hasalatan alaha manihatul anz ma min amilin ya'malu bi hasalatin minha raja'a thawabaha wa tasdiqa maw'idaha illa adkhalahu Allah ta'ala biha aljanna. Rawahu al-Bukhari. Daga shi wannan sahabi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare yadda gare shi. Allah ya kare yadda gare su ne za a ce, saboda sahabbai ne duka. Arba'una hasalatan, akwai ɗabi'u kyawawa masu daraja, masu tsada, masu kyau guda 40. Ɗabi'u ne kyawawa guda 40 da annabi ya lissafa su. Amma a nan sai aka ce a alaha wacce tafi kowace daraja, manihatul anzi, aran hantsar akuya. Su wannan al'adar Larabawa ce. Balarabe saboda tsatsa kyautarsa kawai in ya gaba ka da abu sai i turo ma akuya ka tatsa, in ka gama tatse nonon ka kora ta tafi gida. Eh, wato dai a nan kyauta ake nufi a ra'ayi halin. Eh, su suna yin irin wannan manihatul anzi, ba da aran hantsar akuya. Ku za ku tatsa amma sai ku ba wasu. Kaga saniya za ta shiga ciki, raƙuma za ta shiga ciki. Shine anzi. Kaga ciyarwa kenan. Malin amilin ya amalu bi khasalatin minha, a cikin 40 ɗin nan ba wanda zai aiki da ɗaya daga ciki raja'a thawabiha, matuƙar yana neman ladanta, raja'a thawabiha, yana mai ƙaunar ladan haka, wa tasdiqa mau'idaha, da ya yadda za a yi masa hakan, illa adkhalahu Allah ta'ala bihal jannata, sai Allah ya shigar da shi aljanna da ita. Wato kyauta kenan. Eh, sadaka, kyauta. Rawul Bukhari. Wa qad sabaqa, hakika wannan hadisi ma ya gabata, Wa qad sabaqa bayanu hadha hadisi, bayanin wannan hadisi ya gabata fi babi bayani kasaratu turuqil khairi, a cikin babin nan na yin bayani akan yawaitar ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi suna da yawa, ayyukan alkhairi suna da yawa. Annabi ya kawo su da yawa. Karka ce dan an tara hanya kaza baka da kaza. Annabi ya kure kowa. Wa mai kuɗi an ce ba da sadaka, mai mulki an ce ya adalci. To shi talaka mai aka ce ta kai kame daga shari ko? Eh? Sai wani baya kamewar, shi ba shi da shi, amma ya zo ya zauna abinci ta zagin mutane, ya ta tara kansa bala'i. Wani ya yi ɓarna ko a mulkin, wani ya yi ɓarna cikin dukiyar, ya yi kaza, kai kuma ka zo ka zauna ba gaira ba dalili, sai rungumar abin kake kana ɗora kanka. A laifukansu ne yayi, kana ta rage musu kaya, ka kame bakinka ma daga sharri a sadaka ce. Eh, ka kame bakinka. Je karatu. An Abi Umama Sudai bin Azlan radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa bana adama innaka in tabzil al-fadla khairul laka wa in tumsiku sharrul laka wala tulamu ala kafafin wabda biman ta'ul wal yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla. Rawahu Muslim. Daga Abi Umama Sudai bin Ajlan, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzo Allah ya ce ya bana Adama, ya kai dan Adam. Wannan magana Allah ce, magana Allah ce annabi ya kawo. Sai kira hadisul qudsi ko? Allah ne ya ce kai dan Adam, bari mu gaya ma. Eh, dan Adam, bari a gaya ma. An ce dan Adam kowa kenan. Innaka kai ɗin nan in tabdhilil fadla, in dai ka bayar da fadla, rara rara shine fadla a nan, ragowa, extra ko shine fadla. Eh, an gane yayi. Ka ba da rara khairul laka, shi ya bi alkhairi. Wa in tumsiku, in ka kankane ka riƙe, sharrul laka, sharri ne gare ka. Wala tulamu ala kafafi, in ka samu ka bayar dan baka da abu da a duniya da yawa ba za a zarge ka ba. Babu wanda zai zarge ka dan kai talaka ne. Da kaji talakan nan, kaji talakan nan, a to hana ai bai samu wallan na ya baka. Me guri ake wannan kuma shi ma sai kame bakin ka. Eh, wala tulamu ala kafafi, dan ka samu dukiyar da take ba mai yawa ba za a zarge ka ba. Wa badabi man taulu, amma fa kai ne kyauta ka bayar ta inda kake da nauyi. Ma ma'ana kake da nauyi, inda kake da ɗaukan nauyi. Kada matarka tana cikin yunwa da tsimma, ƴaƴanka suna cikin yunwa da tsimma, ka fito waje kana wata kyauta ta burga. Ba a so, koma gida tukuna. Ka yi wa gida wanda ka ɗauko nauyi a kanka, akwai ino giginya. Zo suna burga a waje suna fankama, amma a cikin gidansu matsala ce. To annabi baya farin ciki da kai, tunda annabi ka sabawa. A fara gani a gurin iyalanka tukuna, sannan sai waje ta amfana. Shine fadla wabda bi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗauke da nauyin sa. Eh, wannan za ga annabi ya gama da kowa. Akwai dewa irin waɗannan ɗan neman suna. Eh, zakara mai neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa ko ka ji kayan karatun nan. Manzo Allah kenan. Wal yadul ulya, hannun kyauta, khairun min al yadi sufla, ya fi hannun karɓa. Eh, kai ƙoƙari kai zaka dinga bayarwa. Kar ka ce za mu tafi mu jira, za Alhaji za su bayar. An ce wani mai kuɗi ya zo yana abinci, yana yanka raguna, yana waye. Duk sai masu mace zuciya suka ka tare a ƙofar gida, ba fita kasuwa ba ko ina kuma. Shi Alhaji yana ganin aiki girki ke, mata suka yi zanga-zanga na cikin gida suka ce ka cuce mu. Yaya ai abi ne ma ake ta yi, me na yi? Mazan mu duk sun shanta ke sun ke fita nema. Yace kai ku tafi ku je ku nemo. Sai kai wani wajen kuma. Ai idan mutum yana bayarwa ba kuma zuwa za a ce sai an karya shi ba. Ai da yawa da wani kuma ya fara bayarwa kuma shikenan an samu ƙofa. Shikenan ruwa ta sha, wani ya daina nema kenan.
Wani shikenan ba zai nema din ba. To ba a san haka. Sai a kure mai abin ya kasa ma. To ina ne karatu? Hadisi an Anas. Wa an Anas radiyallahu anhu qala ma su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala al-islam shay'an illa atahu ولقد جاء رجل فاتاه غنما بين جبلين فرجع إلى قومه فقال يا قوم أسلموا فإن محمدا يوجي عطاء من لا يخشى الفقر وإن كان الرجل لا يسلم ما يريد إلا الدنيا فما يلبه إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. رواه مسلم. Daga sai na Anasu, sahabin annabin nan, hadimin annabi shekara 10. Wani da ya sha giyar wake ya ce ai ana tsama ba sahabi ba ne. Da ya sha giyar wake amma a lokacin zakar ba yana can daga tumala ana sahabin annabi ne. Haka malamai suka karanta suka tafi yarda duk wanda Allah ya karɓa aikin su kuma bayan su sai albarka. To shi sayyidina Anas ya ce ni a zamana da manzon Allah masu ila rasulullahi, masu ila rasulullahi, rasuluna ibul fa'il ne ana, masu ila rasulullah, ba taba tambayar annabi alal islam shay'an wani abu a cikin musulunci ba, ba wai fatawa kadai ba, abin duniyar illa a dahu sai ya bayar. Walaqad ja'ahu rajulun, wata rana wani mutum ya zo gurin annabi, da ya zo gurin annabi fa a dahu ganama, sai annabi ya bashi garken tumakai baina jabalai ne, tsakanin manyan duwatsu, tsakanin dutse da dutse annabi ce kora guda 100 ne, 200 ne, guda 1000 ne, annabi ce kora, ya kora su gaba ɗaya mutumin nan. Da ya kora su faraja'a, sai ya tafi da gudu ila qaumi, zuwa jama'a fa kale ce ya qaumi, ya jama'a aslimu, wallahi ku musulunta, wallahi ku musulunta. A to ai kyauta tana sawa abi, ita ku musulunta, fa inna muhammadan, domin shi annabi Muhammadu yu'di a ta'a mallaka shalfakara, yana kyautar da ba kyauta irin ta wanda ba jin tsoron talauci. Wannan kenan. Wa in kana rajulu, a zamanin annabi mutum yakan zo la yuslimu ya musulunta, ma yuridu illa duniya, babban abin da yake so in annabi an kawo ya bayar, kuma bayar wa yake. Domin idan Allah ya sa mai kuɗi mai kyauta ne kuma yana kan wani abu na alhairi, to za ga ya ja mutane akan wannan alhairin da yawa. An gane ai? Yawa. Wani bawan Allah lokacin da Khalifa ya shaƙa Rabi ya rasu, yau dai muna tattauna a kansa, wani aikin alhairi aka jaddada akan aikinsa, shi za wala Allah bakin mu yake ta maimaita abun. Bayan Khalifa ya shaƙa Rabi ya rasu, yace shi da girmansa da komai ɗinsa yana ɗan kasuwa ya haddace Ƙur'ani da girmansa da komai. Aka ce me yasa? Yace gani nai kuɗin gashin a inda muke nema muna da kuɗin, amma an nannan kamu, sai mun zo gurin babban ubangidanmu sai mu tara yana tukuri ana ta masa fa. Nace to ashe zan iya haddacewa ne ma. Kaga jawo shi akai. To shine wannan hadisin da zai nuna da yawa a zamanin annabi akwai mutanen da suke zuwa kyauta suka zo annabi ya ba su, sai a ba su kyautar, a ba su a hankali a hankali, sai su gano ashe ma musuluncin da suka samu da sabantakar annabi ta fi duniyar. Da ƙarshe su daina son duniyar kuma sai Allah sai annabi. Ana yin haka. Akwai masu koyon wurji wani lokaci da iya bin dare a dalilin addu'an neman kuɗi. Wani bawan Allah da wani ya bashi wata aya ya je ta ko 40,000 ne mai take Allah ya Allah makaraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Wa mai tawakkala fa huwa zuwa inda bari ko amra qarja lil kulli shay'in qadara. Ya buga aka ce sake, ya buga aka sake, ya zai ya tai kuɗin bozo da ƙarshe kawai sai saba ma da kiyamul laila da ibn Allah, shikenan an saba. To da yawa akwai waɗanda suke zuwa gurin sayyidina rasulullahi, abin da ya kawo su gaskiyar magana ba haƙiƙanin Allah da annabi ba ne, kyauta ce ta kawo su. To daga ƙarshe kuma sai ya gane ashe sun samu ma annabin, sai su daina ganin dukiya kuma a cikin zuciyarsu. Shine abin da hadisi yake nuna ba. Inda fa ma yalbisu illa shiran, ba zai zauna dan kaɗan ba ma, ko sai ɗan lokaci hatta ya kuna al-islamu habba ilaihi min ad-dunya wa ma alaiha, fiye ma da duniya da abin da yake cikin ta. Rawa Muslim.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To na gani a nan za mu tsaya. Eh, a nan za mu tsaya ƙwarai da gaske, amma bari mu karasa wannan hadisin don yana da wata ma'ana. Da yawa jagora yana karanta halayyar mutane, shi annabi ya san halin kowa. Wannan hadisin zai magana ne akan jagorori. Da yawa akwai waɗanda za zo gaban mutum, sun zo ne gabansa ɗin ba don Allah ba, ko sun tambaye shi ne don ya hana su yi zagi. To akwai kyautar da ake yin ta don kare mutunci. Idan ya zama akwai 'yan zambo wanda za su keta mutuncin mutum, kamar maroƙan da ba sa gode wa Allah kenan, wanda duk abin da ka ba su shikenan, ran da baka ba su ba za su ɓata ma mutunci, za su mima ɓace, su zuban ma da ƙima. To ɗebi ba su. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani tintirin fitinanne ya zo yana magana da annabi. Annabi yana cikin gida, sunansa Ibn al-Ashira ko? Ibn al-Ashira ce sunansa. Annabi ya ce tir da Ibn al-Ashira a gaban sai da Aisha. To kuma ya zurfafa kira, sai annabi ya fito. Ya Ibn al-Ashira, manyan gari, manyan gari. To wannan abin ya ba sai da Aisha mamaki, ya ita a fahimta ta ya annabi ya baki biyu. Annan a gabanta ya ce tir da mutumin nan, kuma an fito ana manyan gari, manyan gari, jan wuya. Aka rabu lafiya. Ta ce ya rasu ana neman mutane. Ce a waɗannan ai yan duniya ne, da haka ake rabuwa da su a zauna lafiya. Ai akwai fitinannu. Eh, idan ka za ce baba baba, eh, cau cau a wuce wajen. In baka dago, dago ta wuce wajen. Haka ake yi. Akwai irin Ibn Diginna, shi kuma, shi ma Ibn Diginna shi ma irin wannan ne ai, amma shi rana ta yi sai ai lokacin da aka takura sai na Abubakar dole sai ya ban maka. Sai na Abubakar ya haɗa kayan da zai bar maka gaba ɗaya saboda bala'i na makiya. Yana fita bayan gari sai game da wannan irin yan yade yade. Ya Abubakar, ina za ka je? Ta an kore ne, ci ba wanda ya sa, ba wani waye waye, mu koma. Sai a kware da gaske aka zo aka zaga Ka'aba. To waye ce zai kora Abubakar da garin nan, ba wani waye. Sai ce a'a, Ibnu Diginna yana damun mu ne da sallah. Sallah da sai na Abubakar yake, wai yana damun kafirai, wai mata suna leƙawa, yara, wai kada ya fitine su su bi. Sai dai in zai daina bayyana karatu yayi shi kasa kasa. Sai na Abubakar yadda ya ce ya yarda da lamanar Ibnu Diginna fitinan ne. Sai na Abubakar da cikin Maka ya ci gaba da sallarsa. To kuma jazaba ta ɗauke shi ya ci gaba da bayyana. Abu yayi ƙarfi dai suka kafiran suka dace, kai Ibnu Diginna, ƙarfin ka ne fa da kurjinin ka ya sa muka ba Abubakar. Sai ya ce to Abubakar ya kaza ki aka ce ai ni ba zan iya haƙura ba. Ya ce to aje amanar. Ya ce to na aje wancan kenan. Shi kuma Ibn al-Ashira shi annabi ya sallam. Akwai irin waɗannan waɗanda za ka kalli mu'amala da su. Yanzu mai karatun mai fiƙihu a fahimta ta malikiya mai zai ya kawo, in ka wuce gaban masu kwado da lido da karta da waye, ka ɗauke kanka. To in kai aiki kuma da wannan, sai ka zo saboda wato maslahar gagararru. Za ka wuce gaban 'yan caca, 'yan cago, sannunku, hakan in za ta kawo zaman lafiya shikenan a wuce wajen. An kada to kai na Allah ne, wani zai soke ka ba da baki ba. To sai ka bi ta Ibn al-Ashira. In ka wuce ka ce ɗan iska ne misali a ɓoye, in za ka wuce kuma ka ce hannunku, ba munafunci kai ba, rayuwa ce. To saboda haka wannan hadisin daga sai na Umar ne ko? An Umar radiyallahu anhu qala qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasama. Wata rana annabi ya ba da kyauta mai yawa. Fa qultu, sai da ya Rasulullahi, haba ya manzo Allah, la ghairu haula'i kanu ahqqu minhum. Waɗannan da ka ba din, wallahi ya Rasulullahi, akwai waɗanda suka fi cancanta, sahabbai siddiƙai masu gaskiya, masu sanka, masu kaza.
Ba waɗannan da a ce ba su ka ba ba. Kala sai annabi ce innahum khayyaruni an yasaluni bil fushi. Su abin da yasa suka zo, sun zo ne saboda su kure ni, dan har sai na yi fishi da tambayan su, na gano su, ni kuma sai na kure su da kyautar. Fa'udiyahum, in ba su ayu bakiluni, ko kuma in na hana su ce ni marowaci ne. Haka zo suka zo dan haka. Walansu bi bakhile, ni ko ba marowaci ba ne. Manzo Allah ke ce ni ba marowaci ba ne. Saboda haka ita kyauta a gaban waɗanda suka halarci guri ko gaban wani babba ta danganta. Wani za a dinga bashi ya dinga ganin soyayya ce ta sa aka bashi. A'a, wani ba ka hanga, wani ba bashi ba zai zauna ba. Wani kuma ko ba bashi ba zai zauna. Ko a zamantakewar abokantaka, ko a ɗalibta, ko a cikin gida ma. Kai wanda ba bata ba, ba zaman lafiya. Wanda kuma an ka ɗan batan wallahi ta gamsu. To ba wai yawan wanda ake ba ba ne, ba da abin duniya ba alama ce ta wani ana son sa. Duk halaran manzala ta koya mana haka. Akwai wanda ake ba saboda a rufe bakinsa. Kuma 'yan zamani za su yarda da mu. Yanzu harkar siyasa da yawa wani sai wa jam'iyya bauta, ya hidima, ya hidima da shi aka yi kamfen, da shi aka yi waye, ya daɗe a ciki, amma rana ɗaya wani zai shigo sai ga an tila masa abin duniya. Saboda wala Allah in ba a bashi ba matsala ce, ɗan baka ne. To amma dai kullum abin da ake dubawa kuma mutum ya kula da masu hidima a tare da shi. Ba a so mutum ya manta da masoyan nasa kuma. Amma ya danganta dai mutum ya zama soja malamin kansa. Shari'a babu abin da bata kawo maslaha a ciki ba. Hatta mutum ya barna, a sa shi ya barna, ya zagi abin da ba a zagi, kuma ya zaga din kuma bai laifi ba. Saboda illa man kuriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ko irin su inna Allah tajawazali an ummati al khata wa nisyan wa masukurihu alayhi. Daga gudu dama, tsayawa dama, musamman a irin wannan zamani wanda wani daman sharri yake nema, shi wani ba alheri yake nema ba, sharri yake nema. To ya danganta a inda mutum zai yi mu'amala da mutane. Ita rayuwa mu'amala ce, addinu al-mu'amala, addinu al-mu'amala, kyautatawa al'umma da wanda yake kyautata ma da ma wanda yake munana. Idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. To Allah ya ba mu kwaikwayon sayyidul wujudi. Yan uwa masu kallon mu a yanzu kai tsaye da kuma wanda za su saurare mu ta murya a nan gaba, har ma mun ƙara a cikin lokaci ɗin ƙwarai da gaske, fiye ma da satin da ya wuce. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya rangwanta mana cikin matsaloli da aka shiga na rayuwa da maganar fatan zaman lafiya a Najeriya da arewacin Najeriya. Ba za mu gushe ba. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawar mana da wannan tashin hankali da tsadar kayan masarufi, zaɓuɓɓuka da suke tunkaro mu, Allah ya zaɓa mana mafi alhairi. Kamar yadda muka yi sanarwa, sati mai zuwa insha Allah akwai zikirin juma'a a garin Nasarar Doka. Wala Allah mai saurare jiya ya ji sanarwa, kuma akwai sanarwa ma nan gaba. In baka san Nasarar Doka ban, ka zo Ungogo Local Government, ka nemi Islamic Center, hanyar da ta arewa, garin farko shi ake kira Nasarar Doka. Doka gari ne inda yanzu a dokar muke. Kuma duk wanda ya bi doka dama yakan ci nasara a rayuwarsa, ko ba haka ba? Duk wanda ya bi doka zai samu nasara insha Allah. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Akwai abokin karatun mu a nan wanda aka yi masa rasuwa, wane ne? Mala Awwal. Waye na sai rasu? Yaran sa ne ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi ma akwai abokin rakiyar mu Malam Zulaideni Yusuf, akwai sirikin sa ya rasu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da manzo Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.